Gane shi? In za a yi sallah da shi za a yi sallah, yana ma iya shiga sahun gaba. In za a ce jihadi ya ɗauki takobi a tai da shi. In azumi ya zo ya ɗauka. In ana karatu ya zo ya zauna. To ya za a gane shi? Kaga baya a iya gane shi in ba Allah ne ya ce wani munafiki ba ne, domin wani abu ne wanda a zuciya shi ake ɓoye shi. To shi ya sanya munafikai sun ba gwamnatin manzan Allah matsala. Har akwai lokacin da manzan Allah ya so duk ya kashe su. To amma sai ya fasa. Aka ce me ya sanya ba za ka kashe su ba? Ya ce to ai matsalar yanzu mu 'yan cikin gida mu ne muka san matsayinsu, amma yanzu da mun kashe su 'yan waje me za su ce? Manzan Allah yana kashe mutanensa. Saboda shi ɗan waje ai bai san munafiki ba ne ba, shi abin da yake kallo ba tare yake da kai. To ta haka kuma sai tun da 'yan cikin gida ne, kun ga za su fi samun dama ta ƙulla makirci, za su fi samun kafirai dama ta ƙulla makirce-makirce. To shi ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ta fama da su a Madina. Shi yasa za mu ga surorin Madina galibi su ne suke magana akan munafikai da kuma munafunci ɗin. Da haka Allah ta'ala ya ce za ka gane su da sannu, wala ta'rifannakum fi lahanil qawli, za ka iya gane su a salon maganarsu, ta salon maganarsu za ka iya gane su. Wallahu ya'lamu a'malakum, Allah shine masanin ayyukanku. Domin kullum malamai suke cewa idan mutum yana magana to fuskar shi tana fassara shi ne. Shi yasa Bahaushe ma yake cewa labarin zuci wa ake tambaya? Tambaye fuska. Shi yasa Allah ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, za ka gane su a salon maganar su. Duk lokacin da mutum yake magana to fuskarsa ita ba ta iya ɓoyewa. To wanda ya iya karanta fuska sai ya gane abin da mutum yake nufi. Shi yasa masu psychology da ka fara magana za su iya gaya maka inda ka nufa, saboda su suna karantar halayyar ɗan adam ne. To ta haka ake gane munafukai a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan nan sai Allah ya dawo ya magana da musulmai. Allah ya ce wala nabluwannakum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم، حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wala nabluwannakum.